Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya, mahalicin dukkan halitta, mai kowa mai komai, wanda ya azurta mu da ganin kanmu a wannan lokaci mai albarka a cikin wannan babban tasha ta wato Irshad TV, wanda take gudanar da ayyuka wanda suka shafi addinin Musulunci da kuma wato abin da ya shafi ci gaban ƙasa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari yau Allah ya bani ikon kasancewa tare da wannan babban tasha ta yada addinin Musulunci, kuma aka bani umarni da in yi magana akan abin da ya shafi muhimmancin haƙuri ga al'ummar musulmi da kuma addinin Musulunci ɗin gaba ɗaya. To kafin haka nan, manya-manyan jagororinmu cikin wannan aiki da kuma iyayenmu na haihuwa da na tarbiyya duka, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa sun huta. Ɗan da kuma suke jagorantar mu, Allah ka taimake su, ka taimake su, ka ba su nasara. To yan uwa musulmi, idan aka ce haƙuri a addinin Musulunci yana da babban matsayi fiye da duk inda kake tsammani, domin haƙuri da shi ne Allah Maɗaukakin Sarki yake sakan yawa mutane sakamakon da bai da iyaka. Nassin Ƙur'ani ne, mun sani Allah mai girma ɗaukaka yana cewa: "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Ana biyan masu haƙuri ladan aikinsu ne ba tare ma da an yi lissafi ba. To haƙuri ɗin nan yana da fuskoki da yawa. Farko dai, mutum ya yi haƙuri tsakaninsa da Allah wajen bin dokokin Allah. Bin dokokin Allah dole sai an yi haƙuri. Abubuwa da yawa da Allah ya ba da umarnin kar a yi, za ka ga zuciyar ɗan adam tana so kamar ta yi yaya, amma idan mutum ya yarda ya bi Allah ɗin, ya yi haƙuri bai yi ba, to wannan haƙurin ya shiga layin biyayya ga mahaliccinsa, wanda kuma sakamakon haka ne Allah Maɗaukakin Sarki zai masa baiwa da shiga aljannar Allah cikin sauƙi. Akwai manya-manyan magabatanmu wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da haƙuri, har Allah mai girma da ɗaukaka ya yaba masu a cikin Alkur'ani don sun bar abin da nan suke so, suka yi haƙuri da shi, suka yi abin da Allah ke so, suka yi haƙuri kuma da wahalhalun da suka fuskanta wanda ransu baya so, tunda Allah yana son su nuna haƙuri da juriya akan irin wannan. A nassin Ƙur'ani har yanzu Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa: "Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira." Allah yana sakan yawa waɗanda suka yi haƙuri akan addini da gidan aljanna da tufa. Yan uwa musulmi, musamman muka ɗauko haƙuri ga aikin addini, farko tukunna Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa manya-manyan sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baiwa da haƙuri da jajircewa don aikin addini. Muna tunawa shi kansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daga cikin baiwar da Allah ya masa akwai shi da haƙuri. Kuma haƙurin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da shi, wato yana haƙuri da sahabbansa, yana haƙuri da wato almajiransa na nesa da na kusa a kan abubuwan da za su iya yi masa na kuskure. Wannan shi ya sa duk wanda ya zo zai bayyana maka wane ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin musulmi ko ma kafirai, sai ka ji sun ce shi ne mutumin da ba taɓa jagora a duniya irinsa ba. Babu abin da ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam wannan baiwa sai haƙuri. Har Allah mai girma a ɗaukaka ma ya yabe shi, kuma dan sauran duniya ta yi koyi da shi akan tsananin haƙurinsa. Allah mai girma a ɗaukaka yake ce masa: "Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza tawakkalta fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin." Allah ya ce saboda rahama daga Allah maɗaukakin sarki da ya yi maka ya Muhammad, ka zama kana da haƙuri, kana wato mu'amala da sahabbanka cikin sauƙi da tausasawa. Walau kunta fazzan, da ka kasance mai tsananin fushi ne, galizal kalbi, mai kaushin zuciya, mara haƙuri, wanda ba iya jure ma komai, Ba iya jurewa kuskuren mabiyi, ba iya jure mawutan masu wauta, lam faddu min haulik. Dukkan imanin sahabban nan da suke da shi da sun gudu sun barka. Amma da ka zamo mai taushin hali, mai haƙuri, to ga irin yadda suke ta zuwa wajenka, suke ƙaunarka, suke girmama ka. To duk da haka sai Allah ya ce annabi fa'fu anhum, to kai masu yafiya, wastaghfir lahum, kuma in sun yi abin da ba daidai ba gare ka ko ga Allah mahalicci, ka roki Allah da ya gafarta musu. Wa shawirhum fil amri, kuma duk abin da za ka yi na harkokin addini ka yi shawara da su. Duk yadda suke akwai wanda zai baka shawara da za ta taimaka maka. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Amma lokacin da kai matsaya bayan shawarwari da tunani da tattaunawa da abokan shawara, to ka dogara ga Allah kawai, ka yi abin da kai matsaya za ka yi ɗin nan. Don me? Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro da shi. Kuma shi wannan haƙuri da ake magana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri ba ma da musulmi ba, har da waɗanda ba musulmi ba. Ya fita ya yi wa'azi. Bayan ya yi wa'azi, mutanen Makka suka hantare shi, suka wulaƙanta shi. Aka turo masa, aka ce masa, to me kake so a yi da su? A halakar da su ne koya? Sai ya ce, a'a, ne abin da nake roƙo, Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, roƙon da nake, na yi haƙuri da su, so nake ka shiryar da su, ba su gane ba. Kun ga da ba annabi mai haƙuri ba ne, irin abin da aka yi masa a wannan lokaci, da sai ya ce to kawai Allah ya halakar da su. Amma haƙurin nan ta taimaka wa al'ummar Larabawa, ta taimaka wa musulman duniya baki ɗaya. Haƙurin nan nasa ya taimaka wa kowa da kowa, sai ya zama jagora ne na ƙwarai wanda Allah ya masa baiwa da haƙuri. To me ake nufi a koyar da mu ana? Ana nufin a koyar da mu mu ma mu zama masu haƙuri, mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin community ɗinmu da muke mu'amala da su. Wato wataran Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai Yahudawa suka zo. Yana zaune tare da matarsa Aisha da wasu sahabbai, sai suka ce, "Assalamu alaika ya Muhammad, Allah ya kashe ka mu huta." Shine ma'anar assalamu alaik, ya kai Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji abin da suka ce, ya kuma fahimci me suka ce, amma saboda shi mai haƙuri ne, da ya zo ba su amsa sai ya ce, "Wa alaikum, kuma haka." Aisha mata manzon Allah tana zaune kusa da Annabi, sai ta ce, "A wa alaikum la'anatullahi wa ghadbuhu, Allah ya tsine muku, Allah ya fushi da ku." Fakala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Aisha, sai Annabi ya ce, ya ke Aisha, wa ma hada, menene wannan? Fakala, ya Rasulullah, ala tasma'u ma yaqulun, baka ji abin da suke cewa ba ne? Yad'una alayka bil maut, suna roƙon Allah ya kashe ka. Yace, ƙwarai na ji, walakar radattu alaihim, ai ni ma na ba su ansa da ta dace da su. Sai Aisha ta yi shiru. Sai Annabi ya ce, ya Aisha, ma sahabar rifku shay'an illa zanahu, wa man tuzi rifku fi shay'in illa shanahu. Aisha, duk abin da zaki ki zama mai haƙuri da kuma sassauci. Duk abin da aka cire masa haƙuri da sassauci a ciki, to wannan abin yana lalacewa. Ko da abu mai kyau ne, to yana lalacewa. Sannan kuma duk abin da aka haɗa shi da haƙuri da sassauci, to yana ƙara masa kyau. Dukkan abu in kuma ya samu haƙurin mai haƙuri, sai ya ƙara kyautata shi, ya ƙara masa ado, ya ƙara sanya shi ya zama karɓaɓɓe a wajen mutane. Wannan shi ya sa Allah mai girma da ɗaukaka yake umurtan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani har yanzu cewa, khuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Allah ya ce Annabi, ka zamo mai riko da haƙuri, wato ka zamo mai riko da yafiya. Kaga babu mai yafewa sai mai haƙuri. Duk mutumin da bai da haƙuri, babu ya fusata. Duk mutumin da ya fusata kuma, babu ya saba ka'ida, ya fita daga layi na adalci. Don haka ma Musulunci bai yarda kana cikin fushi kai hukunci ba. Fushi ba shi da kyawu. Wani ya zai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin sahabbai, ya ce, ya Rasulallah, ausini, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai mun wasiya. Fakala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ansa ma wannan mutum, ya ce masa, la taghdab, To abin da nake baka shawara, kar ka zama mai fushi. Yana cewa kar ka zama mai fushi, faraddada, sai mutum ya ƙara maimaita ya ce, to ai na ji wannan, kar in yi fushi. Kaga mara fushi mai haƙuri kenan. Miraran, sai ya sake maimaita ya ce, ausini ya Rasulallah, manzon Allah ka yi mun wasiya. Faqala la taghdab. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, wasiya ta gare ka shine kar ka zamo mai fushi. To kun ga a sai kenan ba haka kawai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana musulmi saurin fushi da rashin haƙuri ba, fa sai rashin haƙuri da saurin fushi yana haifar da nadama. Na haka yan uwa musulmi, muna buƙatar mu zama masu haƙuri wajen mu'amalanmu da iyalanmu, mu zama masu haƙuri wajen mu'amalanmu da jagororinmu, mu zama masu haƙuri a cikin mu'amalanmu da al'umma da duk muke mu'amala da su. Domin haƙuri babban abu ne. Kuma idan ka kalli yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi irin gwagwarmaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama da sahabbansa suka yi da kafirai, kamar yadda ya ta kawo labarin a cikin sura ta 3, Suratu Ali Imran, da yadda aka buga yaki, wasu har suka gudu, wasu suka rauni, wasu aka kashe da shauransu. Amma daga ƙarshe da Allah Maɗaukakin sarki ya zo bayani, sai ya ce a ƙarshen suran, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru, ya ku masu imani ku zan masu haƙuri. Me yasa? Domin abin da aka yi na gwagwarmaya cikin rayuwar manzon Allah da sahabbai, in ba mu da haƙuri ba za mu iya shi ba. Wasabiru, kuma mu nuna juriya, wattaqullaha, kuma mu ji tsoron Allah. Don haka kenan kullun nassin Qur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dokoki na shari'ar addinin musulunci suna ƙarfafa al'ummar musulmi ne su zama masu haƙuri, domin saɓanin haƙuri masiba ce. Duk abin da mutum ya kasa haƙuri a kai, to rashin haƙuri baya gyara. Idan baka iya gyara cikin kayi haƙuri ba, a cikin ka fusata baka iya gyara komai. Don haka yin haƙuri ga dukkan mu'amalar da za mu yi abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi sallama ya yaba wa Sayyidina Usmanu, ba don komai ba sai dan Sayyidina Usmanu mai haƙuri ne. Kuma tarihin musulunci ya tabbatar mana sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama suna ɗaure cikunansu da duwatsu, su ji dutsen ya ɗanyi nauyi ya danne musu tsananin yunwa, su je jihadi. Babu abin da ya sa suka iya wannan fa sai haƙuri. Suna haƙuri akan abin da suke sha'awa idan bai zo ba, suna haƙuri akan jarabawar da ta same su a hanyar addini don neman yardan Allah. To don haka 'yan uwa musulmi, duk abin da za mu je mu dawo, idan muka rasa haƙuri a cikin rayuwarmu, to mun yi babban asara. Manzon rahama sallallahu alaihi sallama yana cewa asabaru diya'un, wato kun ga haƙuri haske ne. Wani irin haske? Sai Annabi ya kwatanta hasken haƙuri da hasken rana. Amma lokacin da yake magana akan sallah sai ya ce wassalatu nurun. Galibin malamai suka ce annur a larabci ana nufin haske ne kamar na wata. Amma idan aka ce addiya'u a larabci, galibi ana nufin ga haske ne na rana. Kana iya gano haka nan, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa waje alal kamar fihinna Nura waje alal shamsa siraja. To kaga da ya zo yana faɗin hasken wata sai ce waje alal kamar fihinna Nura, sai ya ɗauki sifa kalmar nur sai bayyana hasken wata da shi. Amma hasken rana kowa ya sani, ƙarfin hasken rana da muke gani a duniya ya fi na wata. To da Allah ya zo kwatanta sallah sai ya ce as-salatu nurun, amma da ya zo kwatanta haƙuri sai ya ce as-sabru diya'un. A sai kenan kaga wanda ya rasa haƙuri tun a sallar sama barin sallah yake yi, dan zai yi gaggawa. Kuma rashin haƙuri tana iya sa ka faɗi kalma da za ta iya rushe maka duk ayyukanka da kai shekara da shekaru kana yi na alheri. Misali, akwai waɗanda suka tafi jihadi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rashin haƙuri da rashin rabo ya sa suka riƙa faɗin kalmomi wanda wannan kalmar ta ɓata musu aikinsu gaba ɗaya.
An zo ana tuhumar su a kai, suka karyata, suka ce ba su faɗi ba. Amma da yake sun riga sun faɗa, kuma masanin ɓoye da bayyana ya sani, shine Allah, suna ƙoƙarin su karyata labarin. Allah ya ce a'a, ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Kaga me yasa suka himmatu su samu abin da bai yiwu su samu ba? Rashin haƙuri ne kawai. Allah ya ce gashi kuma sun zo suna rantsuwa da Allah ba su faɗa ba, alhali sun faɗi wannan kalma ta kafirci, kuma sun kafirta bayan musuluntarsu. Me ya haifar musu da wannan? Shine rashin haƙuri ne. Na haka kun ga mu'amala da mutane wani babi ne na musamman a cikin babin addinin Musulunci. Idan mutum ya rasa haƙuri, babu inda zai je a cikin tafiyar al'umma. Kuma kana iya korin mutum mai addini saboda rashin haƙurinka. Don haka duk wanda ya rasa haƙuri, to ya rasa babban alheri, kuma zai shiga matsala a rayuwarsa ta kowane ɓangare. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an zo ana ba shi labarin wasu mutane guda biyu makwabta. Ɗaya aka ce, kaga wannan baiwar Allah tana da ƙoƙari, tashi take cikin dare ta yi sallah, da rana kuma tana yawan azumi. Sai dai matsalar ta guda ɗaya, ba ta da haƙuri ne da makwabciyarta. Rashin haƙurin nan ya sa har tana cutar da makwabciyar tata a kowane lokaci, faɗa ne da ita, rashin haƙuri ne, tu'zi jarataha, tana cutar da makwabciyarta. Annabi ya ce a wannan ai tana wuta. Kaga ƙoƙarin sallarta da ƙoƙarin azuminta ba su cece ta ba don rashin haƙurinta. To a sai kenan kun ga haƙuri wani abu ne. Wani mutum ya zo ya ce, ina da yan uwa ko kuma makwabta, ni ina kyautata musu a kullum, amma su suna tsanantawa, suna muna namu. Sannan kuma na biyu, ni ina sadar da zumunci gare su, su ba sa so, suna yanke zumunci da ni. Allah ya ce, to in dai abin da ka faɗa gaskiya ne, za ka samu taimako daga Allah a kansu. Kun ga sai kenan ba yadda za mu yi mu samu irin wannan, dole sai mun zama masu haƙuri a cikin mu'amalarmu na addini, masu haƙuri a cikin mu'amalarmu na harkokin neman abinci, masu haƙuri a cikin mu'amalarmu na yau da kullum da iyalai, masu haƙuri a cikin mu'amalarmu na karantar da ɗalibanmu a aji, masu haƙuri a lokacin da muke gaban malumanmu domin ɗaukan darasi, masu haƙuri lokacin da kake karatu a jami'a. Idan ka rasa haƙuri, sai ka ga rubutun jarabawar jami'a ka kasa haƙuri, ka tafi ka bari, daga nan sai ka yi asara. Wanda ya jure ya yi, wanda za kuke kafaɗa da kafaɗa da shi a aji a matsayin abokin karatunka, in Allah ya bashi haƙuri kai bai baka ba, zai jurewa faɗan da malaminsa zai yi, zai jurewa duk abubuwan da za a samu na jinkiri daga malamin, don yana da haƙuri kuma yana son ya cimma wata manufa ta karatu. To kai kuma sai ka zo ba ka da haƙuri, ka tashi ka tafi, ka ce ranka ne ya ɓaci, ka tafi ka bari, daga baya kuma ka kare a nadama. Na haka duk abin da za mu yi, yan uwa musulmi, mu gane haƙuri da muhimmancin haƙuri. Wanda duk ya rasa haƙuri a duniya, to an gama da shi. Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon yin haƙuri. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka da ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ce masa, fasbir sabaran jamila, ya Muhammad, ka yi haƙuri. Wani irin haƙuri? Allah ya ce sabaran jamila, haƙuri mai kyau. Malamai suka yi fassara suka ce ma'anan sabarun jamil shine kana iya kau da kai daga ainihin abin da yake hakkinka ne, amma ba ka yin haƙuri ana hana aikin Allah ka ce ka yi haƙuri, wannan baya cikin babin haƙuri. Duk wanda ya zo ya ce zai hana ku addini, to nan kuma ba ma'anar haƙurin ɗin shine ku bar su ba. A'a, abin da ake nufi da haƙuri, hakki in naku ne, ku ɗauke shi da sauƙi, kar ku tada hankalinku, ku tada hankalin al'umma akan wannan, ku bar wa Allah ikonsa. Amma idan hakki ne na addini, ya zama wajibi a kanku ku tashi tsaye ku yi ƙoƙarin tsare hakkoki na addini. Domin kuwa idan babu haƙuri, to babu yadda za a yi da'awa ta yi nasara a duniya baki ɗaya. Babban misalin da za mu ba da shi ne wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Wa Iqamatus Sunna. Daga lokacin da aka fata zuwa yanzu, jagororinmu da ba su haƙuri, da maganar ta gagara, da tafiyar ma ta watse. Amma sun yi haƙuri da na kusa, sun yi haƙuri da na nesa, Sun yi haƙuri da 'yan binni, sun yi haƙuri da 'yan ƙauye, kuma mutane iri-iri ne. Don in kana jagorantar mutane, to ba irin mutanen da ba za su zo gare ka ba. Wani zai zo da gaggawa, wani zai zo da sanyi, wani kuma abin da ya zo ya faɗa yana son take a aiwatar da abin, wani kuma zai iya baka uzuri ya barka kai tunani. To babban abu dai shine jagora, mabiya, mu zama masu yin haƙuri a dukkan abubuwan da muke yi. Asabaru diya'un, haƙuri haske ne. Fa inna sabara taftahu babun la yaftahuhu quwwatal kawi. Wato haƙuri yana buɗe ƙofar da ƙarfin mai ƙarfi ba iya buɗewa. Walau annana nasbiru ala ma yahdusu fina lanajjana Allahu tabaraka wa ta'ala min kulli musiba. Lallai da muna yin haƙuri akan duk abin da yake gudana a cikinmu, to Allah zai kuma tseratar da mu daga dukkan musiba. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya azurta mu da yin haƙuri da juriyar aiki. Kuma in mutum bai da haƙuri ba zai jure aiki ba. Haƙuri shine babban abu. Wanda dai ya rasa haƙuri, kamar yadda na faɗa ne, ya rasa dukkanin alheri. Man yuhramu sabru fi hayatihi yuhramu alkhairati kullaha. Duk wanda ya rasa haƙuri a ainihin rayuwarsa, to ya rasa dukkanin alheri. Don haka mu yi ƙoƙari mu zama masu haƙuri. Wata mata, Allah Maɗaukakin sarki ya kaddari yarta ta rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wuce ya same ta tana kuka, tana cikin tashin hankali, tana wayo kaza kaza kaza. Annabi ya ce mata isbiri, ya ce ya ke baiwar Allah, ki yi haƙuri. Sai ta ce annabi ilaika anni, ka fita sha'ani na, ka san abin da ya same ni ne? In kai ne za ka iya yin wannan hakurin? Sai manzo Allah ya wuce, don bata san annabi ba ne. Yana wucewa sai aka ce mata kin san waye wannan ko? Ta ce, aka ce mata manzon Allah ne fa. Wannan mata sai ta ruga ta je ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana ce manzon Allah kai haƙuri, ban san kai ba ne, na yi haƙuri. Annabi ya ce a'a, inna masabru inda sadmatul ula, lokacin da masiba ta dake ka dukan farko, to idan ka yi haƙuri to a lokacin kake mai haƙuri. Amma ba sai ka saba dukkan ka'ida ta hakurin, ka yi ka kure hakurinka, ka kure kuma duk rikicinka, ka ce to yanzu mun hakura ba. Don haka muna bukatan duk abin da za mu yi a cikin rayuwar mu zama masu haƙuri, masu jin tsoron Allah, mu takaitawa kan mu tsananin fushi, domin fushi bai da amfani. Kaga Annabi Musa ma da Allah ya aiko shi zuwa ga Fir'auna, ya ba shi umarni da ya zama mai haƙuri, ya samu buɗaɗɗen zuciya, ya yi amfani da kalamai masu kyawu. Duk da yadda Annabi Musa ke abin nan, Fir'auna ke hantaran Annabi Musa a maganganun banza, amma Allah ya ce Annabi Musa fa qula lahu qawlan mai layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Dan haka Allah ka azurta mu da haƙuri a cikin rayuwar mu, ka kare mu daga dukkan sharri, ka ba mu kariya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.